Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Uncle Sadiq, kashi na biyu. Maman ta ɗan kau da kai tana jin damuwarta tana ninka ta farko. Idan dangin mu suka san ina raye, kashe mu za su yi. Samha, ina so ki mance Allah ya taɓa halittar mu da dangi. Ki kuma yi taka tsantsar kada wani ya san muna rayuwa a nan. Bata sake cewa komai ba, ta ci gaba da yi mata firfita har ta yi bacci. Dr. Sadiq ne tsugunne a gaban mahaifiyarsa. Umma, ana bibiyar rayuwata. Ya furta kansa a ƙasa. Ka haɗu da Alhaji Baƙo ne? Da mu ƙirjinsa ya buga. A hankali gargaɗin Alhaji Bako ya fara dawo masa kai. Idan har ka bari iyayenka suka san wannan maganar, wallahi sai na saka an ƙona iyayenka da ransu. Zan yi maka ta'asar da zaka sha mamaki na. A karo na farko ya ɗago ya ɗan saci kallon mahaifiyarsa. Umma, me yasa kika yi min wannan tambayar? Ko dai akwai wani abu ne da kuke ɓoye min? Umman ta jinjina kai. Na tambaye ka baka bani amsa ba, ka haɗu da Alhaji Bako ne? Bai iya ƙarya ba, bai kuma taɓa yi wa iyayensa ƙarya ba. Baya jin barazanar Alhaji Bako zai saka shi ya fara. I, na haɗu da shi. A gigice Umma ta tashi zaune tana zara idanu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya ce ma? Zuwa yanzu kansa ya gama kullewa. Ba mu yi wata magana ba. Firgicinta ya jawo ya mata ƙarya da bai taɓa yi ba. Sai dai ba zai jure ganin mahaifiyarsa a cikin irin wannan razanin ba. Kai hankali da Alhaji Bako. Abin da ta iya furtawa kenan. Akwai tarin tambayoyin da yake da buƙatar amsar su, sai dai a lokacin da yake neman auren Sakina idanunsa sun rufe. Umma, ku yafe min kuskuren da na yi maku akan auren Sakina. Umma ta ɗan kauda kanta sannan ta ce, Sadiq, ka je ka yi taka tsantsar. Komai ya faru da sanin Allah. Abin da ya sa maka ƙyale ka ka auro Sakina, so muke ka bambance tasirin iyaye da kuma shawarar zuciya. A yanzu aikin gama ya gama, ka dai taka tsantsar. Ya jinjina kai ya tashi da nufin isowa ɗakin mahaifinsa. Kada ka je gurin Alhaji da zancen nan. Dakatawa ya da takun tafiyar da ya fara, ji yake ina ma shekarun baya za su dawo, da ya amince da shawarwarin iyayensa a kansa. Jinjina kai kawai ya alamun ya gamsu. Ka haɗu da Alhaji Bako ko? Ƙirjinsa ya buga da ƙarfi. Sallama ce kaɗai yi wa mahaifinsa, sai amsar sallamar ta zamo tambaya irin wacce mahaifiyarsa ta yi masa. Abba, da sauri ya tare numfashinsa. Tambayar ka ne Abubakar, ka haɗu da Alhaji Bako? Ya haɗiye yawu da ƙyar sannan ya jinjina kai. Ba hana ka amsa duk wata kira da zai maka ba, Sadiq. Abba ya kira sunansa yana ƙoƙarin zura idanunsa a cikin nasa. Kana aikata kuskure da gangar. Ba na so daga baya ka kira hakan a matsayin ƙaddararka. Ina so ka kira hakan a matsayin ganganci da rashin hankali. Mace shiɗaniya ce, musamman idan ta zama mai son cimma wani buri. Sadiq, za ka iya jawo gobarar da za ta ƙona kowa, daga ciki har da ni mahaifinka. Tun farko, na nesanta ka da Alhaji Bako, amma ka dage sai ka haɗa jini da shi. Ka ɗaura ɗamarar yin yaƙin da zai zama silar tonuwar asirinka da mu gaba ɗaya. Sanin da ya shekaru fiye da 30 a rufe. A yau rashin hankalinka yana neman ya buɗe shi. Sadiq da ya kasa tantance abin da mahaifinsa yake son sanar da shi. Ya kasa fahimtar wani irin sirri ne wannan. Me yake faruwa a tsakanin Alhaji Bako da mahaifinsa, Alhaji Salisu? Shiru yayi. A wannan karan ba zai iya furta komai ba. Ya yarda ya amince ya yi kuskure. Amma me yasa ba za a ajiye shi a gaya masa abin da ke faruwa ba? Abba, a zatona a yanzu na yi girman da zan iya shanye kowane irin tashin hankali. Me yasa ake ɓoye min abubuwa irin waɗannan? Abba ya taku biyu zuwa uku ya ƙaraso gabansa, sannan ya dafa kafaɗarsa. Banda wannan Sadiq, wannan tashin hankalin ya fi ƙarfin kwanyar kanka. Ka je ka ɗaura ɗamara tukunna, sannan ka tunkari abin da kake kira da tashin hankali. Sadiq ya juya da nufin ficewa, ya zo wurinsu domin ya samu sassauci. Amma haka yana neman gagara ma. Kada ka sake tsayawa da Alhaji Bako. Abba ya magana cikin kakkausan murya. Bai juyo ba sai cewa da ya insha Allahu zan kiyaye. Yana ficewa ya nemi wuri ya yi fakin motarsa, ya haɗa kansa da sitiyari yana tunani. Akwai wani muhimmin abu da yake faruwa a cikin gidanmu. Waye zai taimaka min wajen zaƙulo matsalata? Waye zai ganar da ni abin da matata Sakina take shirin aikatawa a kaina? Dan Allah Alhaji, ka taimaka min da sadaka. Mahaifiyata ce ba ta da lafiya kuma yunwa nake ji. Ya ɗago da sauri. Ido huɗu suka yi, nan da nan wani tunani ya zo masa. Zo nan, kada ki gudu. Ta dawo da baya tana kallon sa. Za ki iya taimaka min? Ta sake ware manyan idanunta ta watsa masa. Alamun bata fahimce shi ba. Ina so ki dawo gidana da aiki, zan taimaka maki. Babu dogon tunani ta ruga da gudu ta ɓace daga gurin. Sadiq ya lumshe idanunsa da suke cike da tashin hankali. Ya tada motar ya koma gida. Masoyi, ka dawo? Ta yi magana tana cusa kanta a ƙirjinsa.
Tana bin dukkan ilahirin jikinsa da sumbata. Bai hana ta ba, sai ma kwantar da ita da yi yana shafa gadon bayanta. Ya kike? Yayi maganar kamar ba shi ya furta ta ba. Ta langwaɓe cike da kisa ta ce, ba lafiya ba. Ta so ya tambaye ta me ya faru, sai kawai jinjina kai. Ya sake ta tare da zama a kujera yana rage kayan jikinsa. Bai san me yasa Sama take masa yawo a ƙwaƙwalwa ba. Bai san me yasa zuciyarsa take gaya masa ita ce mafitarsa ba. Yana tunanin dole sai ya nemo wacce za ta taimaka masa wajen gane haƙiƙanin wace ce Sakina. In kawo abinci? Bai bata amsa ba domin ya lula duniyar tunani. Miƙewa ya sannan ya dube ta, zan shiga ciki. Akwai aikin da zan yi, bana son damuwa. Ta fahimci me yake nufi, don haka ta yi shiru tana duban sa. Kyawun Sadiq ya wuce a tsaya kwatance. A kullum kyawunsa da tsarinsa sukan fisgo ta ta yadda zuciyar take rawa akan ƙudurin mahaifinta. Kafin ta san abin yi har ya shige ya rufe. Ko dai ya gane ni? Ta tambayi zuciyarta. Me Abba ya gaya wa Sadiq? Ta sake yin tambayar da babu amsa. Da sauri ta ɗaga waya ta kira lambar abbanta. Hello Abba, me ka gaya wa Sadiq? Ko me na gaya masa ba matsalar ki bace ba. Abin da na saka ki kawai ki. Amma Abba, ya kamata in san. Rufe min baki. Jayayya zaki da ni? Ta haɗe miyau da ƙyar. A'a, a huta lafiya. Ta ajiye wayar tana sauke numfashi. A ranar Sadiq ya kasa rintsawa, haka kuma tunani ya tashi yayi sallah ko kaɗan ma bai zo masa ba. Ƙila hakan ba zai rasa nasaba da abin da ke ɓoye ba. Washe gari tun kafin Sakina ta tashi daga barcin asarar da take yi ya fice. Bayan ya fito daga tiyata ne ya shigo domin ya tattauna da Inna. Sai dai abin mamaki babu ita, babu dalilinta. Doctor ya juyo a rikice yana duban nurses ɗin. Ina wacce take gadon nan? Da sauri nurse Jamila ta ce, jiya jikarta ta zo ta matsa sai an sallame su. Ganin za ta tara mana jama'a ya sa Dr. Saminu ya rubuta musu sallama. Sadiq da ya ji damuwarsa ta nunku, ya riƙe kansa yana jin tsantsar damuwa. A daddafe ya duba sauran ko a ofishinsa ya kasa tsaye ya kasa zaune, sai kaiwa yake yana komowa. Da sauri ya ɗauki motarsa ya tafi neman ta a wuraren da yake yawan haɗuwa da ita, sai dai ko mai kama da ita bai gani ba. Ya dawo ya ɗauki fayil ɗin tsohuwar ya bi adireshin da aka rubuta. A nan ya gane adireshin ma na bogi ne. Ya rasa dalilin da yasa ya damu da lamarin yarinyar. Ƙudurtawa ya a ransa ba zai sake neman ta ba, sai dai kuma me. Duk yadda ya so ya ƙyale ta abin ya faskara. Haka zaman gidansa ya gagare sa. A yau yana zaune a ofishinsa yana rubuce-rubuce. Lokaci zuwa lokaci gabansa yana faɗuwa irin wanda bai taɓa jin irinsa ba. Ya ji ƙwanƙwasa ƙofa. Come in. Ya furta yana rubuce-rubucensa ba tare da ya ɗago ba. Abubakar Sadiq. Da sauri ya ɗago, sai kuma ya miƙe tsaye suna kallon kallo. Ka yi mamakin ganina ko? Har ka isa ina kiranka ba ka ɗaga min kira? In wanke ‘yar in baka bayan kowa ya hana ka aure, shine rashin kunyar zai koma kaina? Yanayin Sadiq ya fara canzawa daga mai biyayya a gare sa zuwa mai zafin zuciya. Da haka ya rungume hannayensa a ƙirji yana duban sa ido cikin ido. Kada ka ƙure ni Alhaji, ina ganin girmanka, ina ganin darajarka, amma kada ka bari. Kai dakata. Har ka isa ina faɗa kana faɗa? To ko wanda yake tunƙahon ubanka ne bai isa ina faɗa yana faɗa ba. Sadiq ya kafe shi da idanuwansa babu ko ƙyaftawa. Haka zalika bai iya sake furta komai ba. Za ka saurare ni ko za ka yi min taurin kai? Sadiq ya kwashi keys ɗinsa da wasu files har ya gota shi sannan ya dawo da baya. Za ka yi da na sanin shiga gonata. Zan yi matuƙar baka mamaki wallahi. Maganar tsoronka da ake ji, ina so ka cire ni daga cikin masu tsoronka. Zan nuna maka ni ɗan zamani ne. Ya fice da sauri ya bar shi a ofis ɗin. Alhaji Baƙo ya murmushi yana ƙarewa ofishin kallo. A lokacin ya yi saurin cusa masa wani fayil ya fice da sassarfa. Yana fita Sama tana cusa kanta ciki, kasancewar babu sakatariyar. Kamar wacce aka hankaɗa ta nufi wurin fayil ɗin ta ɗauke shi, ba tare da ta san dalilin ɗaukewar ba. Tana ɗauka ta wuce abinta, ta nufi gida ta ajiye a gefen kan mahaifiyarta. Ƙarshe ma ta dinga yi mata fifita da shi. Dr. Sadiq ya jima yana kallon CCTV ɗinsa ta cikin kwamfuta. Kansa ya ɗaure matuƙa. Alhaji Bako ya ajiye fayil, Sama ta shigo ta ɗauke. A lokaci guda ya sake saita idanunsa a cikin kwamfuta ɗin, yana sake zoomin fuskar Sama. Ko dai aljana ce? Ko bakin su ɗaya da Alhaji Bako? Me ya kawo Sama ofis ɗina bayan shafe wasu kwanaki da na garinta? Me yasa kai tsaye ta nufi fayil ɗin da Alhaji Bako ya ajiye? Amsoshi ne da babu wanda zai iya bashi amsar su sai Sama. A ina zan ganta? Ya miƙe tare da rufe kwamfuta ɗinsa ya fice da sauri. Neman duniyar nan yayi amma ya kasa ganin ko mai kama da Samha. Yarinyar ta fara zame masa masifa kamar yadda ta taɓa gaya masa.
Dr. Sadiq ya zama abin tausayi. Ya kasa samun natsuwa a tsakanin gidansa da kuma gidan iyayensa. A ofis kaɗai yake ɗan samun sassauci. Yau ya fito da sassafe, kamar an ce masa ya kalli gefen almajirai. A nan ya ga Samha tana bin layin karɓar sadaka. Da sauri ya nufi wani wuri ya fakin, sannan ya rufe fuskarsa. Ya tafi ɗan nesa da wurin ta yadda yake iya hangen ta ya tsaya. Bayan ta karɓi sadakar ƙosan, yana kallon yadda take wage-wage kamar wacce ba ta da gaskiya. Sannan ta nufi wani lungu da sauri. Ya so ya biyo ta, sai dai yadda take waigowa ya tabbatar masa za ta iya ganin sa da zarar ya biyo ta. Ya yi ajiyar zuciya, wani yaro ya kira sannan ya ce masa, "Dan Allah, ko ka san gidansu almajirar can Samha?" Ya ɗan yi shiru, daga bisani ya ce babu wanda ya san daga inda take fitowa. Ya jinjina kai, "Ok, na gode." Bai bi bayan ta ba sai bayan da ya tashi daga wurin aiki, sannan ya nufi lungun da kafafunsa. Tafiya ya sosai, bai ga alamar kowa ba. Har ya gama dube-dubensa bai samu wata alama da za ta nuna masa wata halitta tana rayuwa a cikin wurin ba. Har zai koma, sai kuma ya kai dubansa ga wani kango. Da haka ya tura kai babu ko tsoro. Ya firgita ƙwarai ganin mace a kwance tana fitar da numfarfashi sama-sama. "Ruwa, ruwa." Sadiq ya dubi gefensa kawai, akwai ruwa a wani botiki. Ya ɗebo da sauri ya ɗaga kanta, babu ko ƙyama ya bata. Bayan ta sha ne ta saki ajiyar zuciya. "Me ke damun ki?" Ya tambaye ta cike da mamaki da al'ajabi. Tunani kala-kala babu irin wanda bai shigo kansa ba. Ba sai an gaya masa ba, babu shakka a kanta Samha ke wannan wahalar. Ya tabbata mahaifiyarta ce, kamanninsu ya ɓaci. "Me kuke yi a kango? Ina danginku?" Cikin numfarfashi ta ce, "Idan kai yunƙurin taimaka mana, kashe ka za a yi." "Waye zai kashe ni? Faɗa min, waye zai kashe ni?" Ya tambaye ta tare da tallafo fuskarta. "Alha, alha, ruwa, ruwa." Da sauri ya sake bata ruwa. "Waye zai kashe ni?" Ya sake tambayar ta. "Alhaji Bako." Wani irin faduwar gaba ya ji, irin wanda ko rantsuwa ba zai yi kafara ba. Bai taba jin irinsa ba, ya shiga ruɗu irin wanda bai taba shiga ba. A karo na farko tsoron Alhaji Bako ya kawo ziyara a cikin zuciyarsa da ilahirin jikinsa. Yana shirin yin magana ya ji motsi, da sauri ya mayar da kanta ya kwantar sannan ya ce, "Kada ki bari yarki ta san ina nan, zan taimake ku." Bai jira amsawarta ba ya tafi can bayan windo ya ɓoye yana leƙen su. Sama ta shigo hannunta ɗauke da abinci a leda. "Mama, na tafi na barki ko? Ki yi haƙuri, da ƙyar na samo mana abincin." Ta ɗaga kan mahaifiyarta cike da ƙauna tana bata abincin. Da ya leƙa sosai, abin tausayi. Ƙanzon shinkafa ce ta samu. "Kin ga magungunan ki ya ƙare. Zan iya bakin ƙoƙarina insha Allahu in siya miki magani." Yana nan yana kallon ikon Allah, tsantsar tausayi da ƙauna irin wanda ya jima bai gani ba. Su ya tsinta a cikin idanun Sama. Yarinya ce ƙarama wacce ta taso da tausayi da jin ƙan mahaifiyarta. Yana kallon yadda ta ɗaga ta ta kai ta har waje kafin ta dawo ta ɗauki shimfiɗar ta sake shimfiɗa wata. Ta kwashe waɗancan domin ta wanke. Hankicif ta gani, hakan ya sa gabanta ya faɗi da ƙarfi. "Mama, waye ya shigo nan? Wani ya gano maɓoyar mu ne? Mama, kashe min ke fa za a yi. Idan suka kashe ki ban san ina zan saka kaina ba." Duk ta gigice ta haukace. Sadiq ya rumtse ido yana jin baƙin cikin yadda ya mance hankicif ɗinsa. Maman dai sai kallon ta take yi, daga bisani ta ya fito ta da hannu. Ta ƙaraso gabanta, jikinta yana kirma. "Babu abin da zai faru. Ki je ki huta, zan gaya miki ko na waye." Sama dai ba ta musu da mahaifiyarta, shi yasa ta yi shiru. Amma a firgice take. Sadiq ya zagaya ya fice daga gurin gaba ɗaya, zuciyarsa cike da tausayi. Cikin dare, bayan barci ya kwashe Sama, aka shigo. Firgit ta buɗe idanu. Gana ana ƙoƙarin fita da mahaifiyarta yasa ta haukace tana ihu tana birgima. Artabu sosai aka yi a tsakanin Samha da masu ɗaukar mahaifiyarta. Daga baya suka riƙe ta suka toshe mata baki da wani abu. Bata sake sanin inda kanta yake ba. Idanunta ta buɗe su a hankali tana so ta tuna abin da ya faru. Da sauri ta tashi zaune tana duba shimfiɗar mama. Babu ita, babu dalilinta. Ta daddage ta fasa ƙara irin wanda ya yi sanadiyar tafiya da muryarta. "Na shiga uku, na lalace, sun kashe min rayuwa, sun ɗauke min mahaifiyata, ku taimake ni ku dawo min da ita, shikenan na rasa gata na. Mama." Sumbatu kala-kala babu irin wanda bata yi ba. Ta ɗauki zanen rufarta ta rufe jikinta da shi tana kakkarwa, haƙoranta suna haɗewa da juna. Tun daga nan rayuwa ta juya mata baya, yau kwananta 3 babu ci, babu sha. Ga ciwo da ya kwantar da ita kullum cikin kuka. Sunan mama take kira kawai. Ta sake lalacewa. Maganar ta zama ba ta fita. A daren na hudun ne gaba ɗaya jinta da ganinta ya ɗauke. Bata sake sanin duniyar da take ba sai jin iskar fanka da ta ji yana kaɗawa. A hankali ta ware manyan idanunta tana kallon yadda fankar ke kaɗawa. Abubuwa da yawa suka fara dawo mata kwanya.
Ta tashi zaune, idanu huɗu ta yi da Dr. Sadiq yana zaune ya zuba mata fararen idanunsa. Idanunsa kamar mai zaman gadinta ta farka. Ta sake saurin kallon inda take. Asibiti ne, sai dai babu kowa a ɗakin sai ita kaɗai. Ta fashe da kuka tana cewa, "Na shiga uku, ina mahaifiyata?" Ya yi magana a natse, "Mahaifiyarki tana hannun Alhaji Bako." Ya yi maganar domin yana neman wata amsa daga gare ta. A nan kuwa dabararsa ta yi aiki. Don kuwa zazzare idanu ta dinga yi tana cewa, "Waye Alhaji Bako? Wane ne Alhaji Bako? Wallahi idan ya taɓa min mahaifiyata sai na ƙara da dukkan zuri'arsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ta yi masa? Da yadda nake ɓoye mahaifiyata sai da aka samu waɗanda ba su da imani. Mama na ba ta da lafiya." Surutai take yi cikin wani irin kuka. Dr. Sadiq ya ɗaga kai ya dubi nas ɗin da ke tsaye da ruwan allura a hannunta. Ya lamshe ido tare da ɗaga mata kai. Cikin sauri ta tsayar da ƙarin ruwan, ta juye mata ruwan allurar a tsintsiyar hannu. Kafin Sama ta iya furta wata kalma wanda ya so ya ji me za ta ce, sai dai maganar ta kakare a yayin da barci ya ɗauke ta. Ya yi ajiyar zuciya tare da zuba mata idanu. Ba fara ba ce tas, amma tana da sassanyen kyau irin na mutanen Ethiopian. Akwai arzikin gashi duk da ya ƙudindine saboda azabar rashin gyara. Me yasa Samha bata san Alhaji Bako ba? Me yasa? Ta yaya mahaifiyarta ta san shi har tana ikirarin zai iya illata ta ko ya kashe ta? Amma ko kaɗan Samha bata taɓa sanin sa ba. Me yasa Samha ta ɗauke fayil ɗin da ya ajiye? Tambayoyin da bai da amsar su ya dinga watsowa kansa. Ya duba fayil ɗin sama ko ƙasa a wurin bai gansa ba. Yana so ya lallaɓa ta ta ɗauko masa wannan fayil ɗin. Dole yana buƙatar yarinya mai wayo kamar Sama ta kasance a cikin gidansa. Ya tabbata zai samu duk amsoshin da ya daɗe yana nema. Yana nan zaune kusa da ita, bai da alamun tashi. "Sa, da ka barta za mu ci gaba da duba ta." Ya ɗago ya dube ta sau ɗaya, bai ce komai ba. Ya miƙe kawai ya kama hanyar fita. Har ta sakankance ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Idan kika barta ta gudu, ki tabbata a bakin aikinki." Da sauri ta amsa da, "Insha Allahu zan tsaya akan."